بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب قول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. Wannan babi wato daga kansa ne za a shiga, aka soma shiga fagen da malaman fiƙihu suka nuna su 'yan baiwa ne, suka nuna cewa ajiya ce Allah ya aje wa al'ummar Annabi Muhammadu. Kalma ɗaya, yanzu misalin bai'ul khiyar, babe aka yi masa mai yalwa, aka kwacancana abun, aka yi sanka-sanka da shi. Bai'ul khiyar kawai dai manzan Allah ya ce a masu ciniki muddin ba su rabu ba, to shi kenan cinikinsu yana nan. Shine to daga nan su suka sai suka fahimci bai'ul khiyar. Bai'ul khiyar shine cinikin da ake da in an ga dama a in an ga dama a bari. To malam ya tafarraka, su malamai faqihe sai suka fahimci cewa a'a, to ai wannan malam ya tafarraka, ai abin sayarwa kala kala ne. A nan ne suka samu uhuda ta rashin lafiya, uhuda ta ainihin wato abin da yake ta ba za ta wuce kwana 3 ba, uhuda wacce take kwana 1 ne, haka dai. Domin abin da za a saya wanda za a ce ana da khiyari kala-kala ne. Yanzu in ka ce za ka sai mota, daga Kano aka kawo motar, ka ce kai sai bakanikenka ya duba, kai waya ka kira bakanikenka, za a ba shi dama kwana 1, kwana 2, kada ya wuce kwana 3, ya zo ya ce to mai gida, motar nan na ji lafiya lau take, a saya, ko motar nan na ji tana da matsala waje kaza. Wannan duk yana cikin bai'ul khiyar. Ko kuma a'a, shikenan bawa ne zaka saya, sai aka ce ya zauna gurinka gwargwadon kwanakin da zaka fahimci kirkinsa da rashin kirkinsa. To haka suka kwatancana abun kala-kala. To wannan Allah Ubangiji ya aje wa wannan al'ummar waɗannan buraguzan malaman ne saboda su zamanto gata na fahimtar shari'a ta kansu. Saboda haka a yau a bisa bayan ƙasa babu wani mutumin da za ka ce ba ƙarƙashin mazhaba yake ba, kowaye. Tun da kaga Maulana Shehu Tijani yana ƙarƙashin mai mazhaba, Shehu Ibrahim yana ƙarƙashin mai mazhaba, Ibn Taymiyya yana ƙarƙashin mai mazhaba, to waye kuma? Kowaye a duniyar nan yana ƙarƙashin malaman mazhaba, saboda Allah ne ya aje wa al'umma su ya kamata a ce nahnu rijalun wa hum rijalun, amma ba wurinsu ba. Wannan zamanin wannan kirarin ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin kowa. Sai dai kuma in an samu a ƙaramar kunya, to shi kenan in ba ta yalwata ba, to sai a ce sai a ɗauko a kirarin da shi. Amma wannan nasu ne su, wato shugaban mazhaba. To anan ana magana ne ta Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu. Magana ce ake so a fuskantar da ita ga wasu mutane na musamman. Suwaye? Waɗanda wannan saƙon ya zo suka ce da Allah mun karɓa mun yadda. To ga wata doka mai wahalar bi, mai matuƙar muhimmanci, mai hatsari idan ba a bi ta ba. Allah ce la ta'kulur riba, kada ku ci riba. Riba wata kalma ce wacce tana daga cikin kalmomin Alƙur'ani wanda shi yake zowa da su ko kuma daga wajensa ake samun ma'anarsu.
Riba. Yanzu kaga su jahiliya suna da wannan tsarin kasuwancin, amma musulunci da ya zo sai da ya karanci riba sosai a wancan zamanin. Sai maza sai faƙiya suka ce to ribar taka suka so biyu, in ma dai ribal fadli ko riban nasi. In ma riba wacce za a ce in na baka kaza sai ka ƙara man kaza, bashi ne za ka karɓa daga wajena, misali duk fan 10 to za ka ban fan 10 da sile 5 ko fan 10 da sile 2 in za ka dawo da kuɗin. Ko kuma idan aka yi alkawari lokaci kaza za ka biya ka kasa biya, to duk kwana ɗaya kuɗin ya haihu. Ina aka taɓa ganin kuɗi ya haihu? Sai a tsarin riba. A tsarin musulunci kuɗi aiki shi ke haihuwar kuɗi, amma ba ba da bashi ba, ba kuma kawai ya haifar da kuɗi ba, bai yiwuwa. Amma a tsarin yahudanci a kuɗi yana haihuwar kuɗi. To wannan riba gaba ɗaya faƙihai sai suka zo suka ɗauko ta, kuma malamai na yau sai suka ɗauko wannan kalmar ta riba, aka yi mata wato kwamitoci, aka zauna aka karance ta baki ɗayanta ala mustawal asr, wanda wannan tunanin shi ya jawo matsananciyar buƙatar a kafa bankuna na musulunci, saboda muddin ba a da bankin musulunci ba za a iya kaucewa riba ba. To su al'umma ta musulmi kullum muna da sakaci, bankin musulunci ba a daɗe da kafa shi ba, kaga kenan an daɗe cikin matsala. Kuma har yanzu musulunci ba zai haramta aje kuɗi a banki ba, domin aje kuɗi a banki ba cin riba ba ne. Yawwa, idan kai doki za ka iya kai doki rafi, amma ba za ka iya sa ya sha ruwan ba, ko za ka iya? Ba za ka iya ba. La ta'kulun riba, kada ku dinga cin riba. Ta wace hanya Allah ya ce adhafan mudha'afatan? Ita riba shine kuɗin da za ta zo su dinka haɓaka suna ƙara ninkuwa. Wannan ayar, wannan kalimar, ina zaton magabata Allah ya ƙara musu rahama sun fahimce ta, amma mu na yanzu wannan zamanin ji muke kamar dan mu aka saukar da ita. In kana so ka samu wani jami'i ko masalin tattalin arziki, ka ce yaya tsarin bankin da ƙasashe ma suke ɗauka daga babban bankin duniya, ka ji azafan mudha'afa. Za a iya baiwa ƙasa bashi, ana binta bashi shekara 5, shekara 10, shekara 20, wani har za ka ji an ce shekara 20 ko sama da haka. To duk wannan kullum kuɗin sai sun haihu. Wasu lokatai kuɗin da aka ba ƙasa bashi, kafin a gama biyan su an biya su so biyar ko so shida, saboda sun haihu, sun sake haihuwa, sun sake haihuwa, sun sake haihuwa. A wannan zamanin ne za a ga akwai waɗanda suke ba su da wata sana'a, kawai sun ɗauki kuɗi sun sa banki, sai dai a turo masu duk wata miliyan 100, miliyan 200, sama da haka. Sun daina saye, sun daina sayarwa. Kaga kenan ashe musulunci da ya zo ya haramta riba, tamfar ya ceci tattalin arziki na duniya ne. Musulunci da ya zo ya haramta riba, kamar ya ƙarfafi 'yan kasuwa su bi godabe mai kyau na ka samu in samu. Shine tsarin da aka fito da shi na murabaha da qiraba da sauran tsarin ciniki na musulunci. Kamar yadda jiya na tuna mana cewa shi banki matsalarsa ɗaya ce, shi bai san asara ba. Ya san abokin mu'amala amma bai san asara ba.
To wannan ya sha ya yi karo da tsarin musulunci. Idan misalin kana da kuɗi, ni ina da experience, ina da ƙwarewa akan harkar neman kuɗi, sai ka bani kuɗinka in je in sai kaya, in shiga nan in fita nan a sayar, in zo in ce da kai to ga kayan nan na fan 10, yau ga sun zama fan 15. Na fan 10 ne, fan 10 ka bayar, amma yanzu yau ga ta cash ta zama fan 15. Ruwanka ne ka ce to kai ɗauki fan 2, ni ba ni fan 3, a haɗa a sake sayo wani abu. Wannan ba shine da kyau ba? Inda musulunci ya sha bambanci da tsarin banki, musulunci bai yadda da bashi ya zama kasuwanci ba. A'a, bashi a wajen musulunci ana ba da shi ne don taimako, ana ba da bashi ne don taimakawa da kuma neman ladar Allah. Saboda haka malamai suka yi ittifaki cewa duk bashin da ya jawo amfani, to wannan amfanin sunansa riba. Amma na tuna mana jiya da wata magana da malamai suka tabbatar da ita cewa idan ka ba mutum kuɗi miliyan 10 bashi, aka yi ajali lokacin yayi ya kawo ma miliyan 10, sai ya ce ya yi ma godiya, sai ce to da Allah ga kwata miliyan, da Allah a siyo yara alawa. Musulunci ya ce ya halatta, domin ba tambaya kai ba, ba sharaɗi aka yi ba, ba al'adar gurin ba ce. Idan al'adar gurin ce, musulunci ya ce haramun ne a yi, riba ce. To saboda haka la ta'kulur riba adhafan mudha'afa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun. Haƙiƙa in kun mutu a ranar tashin kiyama za ku shiga cikin bayan Allah waɗanda ba sa cikin firgici ko tsoro. حدثنا آدم حدثنا ابن أبي ذئب حدثنا سعيد المقبري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليأتين على الناس زمان لا يبالي المرء بما أخذ المال أمن حلال أم من حرام. حدثنا آدم، آدم يا زن تدمو، حدثنا ابن أبي ذئب، ابن أبي ذئب يا زن تدمو، حدثنا سعيد، سعيد يا زن تدمو المقبري عن أبي هريرة، أبن يسامو دغ أبو هريرة Allah ƙara masa yadda, abinda shi ma ya samu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah ya ce la ya'tiyanna 'ala nasi zamanu, ku yanzu kuna tsantseni, sahabbai da masahabbai yake, kuna tsantseni, in abu ya zo maku kuna juyawa ku duba ku duba, in ya kamata a ci a ci, in bai kamata ba ba za a ci ba. To amma ana tafiya ana tafiya, nan gaba la ya'tiyanna 'ala nas zamanin, zamani zai zo wa mutane, la yubalil mar'u, mutum ba zai damu ba bima akhadha mala, kuɗin nan hanya mai kyau ce ko mara kyau ce, shi dai kawai kuɗi sun zo masa, ƙila jawo su yayi, ƙila zo masa suka yi, amin halalin amin haramin, halal ne ko haram ne. Mutanen da idan ba a amince da sana'ar ka ba ma, in ka kawo musu kuɗi ba za su ci ba. A nan malladan Allah jaddada wa Shehu Abdullahi rahama, wani abu ya taɓa faruwa, wani madawaki cikin madawakin Kano, sai shari'a ta haɗa shi da wani bature, sai ya turo ɗaya daga cikin fadawansa wajen Shehu Abdullahi ya zo ya gaya wa Shehu Abdullahi ga abin da ake ciki, yana so da Allah ya masa addu'a. Da aka gaya wa Shehu Abdullahi, Shehu Abdullahi ya ce to shi kenan je ka. Su bayan Allah abin da za a yi kenan, ba wai zuwa za a yi wani jaye-jaye ba, a'a kawai je ka, to shi kenan naji. Sun ji sun gaya wa Allah ya karɓa a lokacin, ba wani abu za a ja ba. To ba wani ya taɓa tambayar Maulana Shehu Ibrahim ba, ya ce akar makalla mun aka zo addu'a, da an zo addu'a sai mu kawai ka tofa an shafa. Ya ce eh, aini duk abin da Allah ba zai yi ba ba zai kawo man shi ba. Duk abin da Allah ba zai yi ba ba zai sa a kawo man shi a ce ana son in yi addu'a ba. Amma duk abin da aka ce in yi addu'a, to dama Allah ya yi zai yi abin, shi yasa kawai nake cewa to Allah ya masa yadda suke so, kenan.
Eh? Shehu Abdullahi, wannan bature sai ya samu matsala ta barin ƙasa ma. Da shi wannan Madawaki hankalinsa ya kwanta. A zamanin abin da ake yayi, ana yayin sile ne, sai aka zuba fan 100 a kan faifai. Dogarin ya ɗauko shi, ya ɗauko ta, yana tafiya ya zo wajen Malam Abdullahi Salga, ya ce, akar makalla, ga shi Madawaki ya ce a kama. Ya ce, me zan yi da wannan? Mayar masa da kayansa, mayar masa da kayansa, me zan yi da su? Ya ce, dan Allah malam ka taimake ni, dan wallahi in naje sai ya zage ni, sai ya ci man mutunci in ban karɓi kuɗin nan ba. A je sunan kai ina ne, ebi a kaiwa ne, ebi a kaiwa ne, ebi a kaiwa ne, ko sule ɗaya bai shiga aljihun malamin balantana gidansa. To yaya? Eh? An yi wannan a nan, ba wai wani abu ne wanda yake ba a yi shi ba, an yi shi. To saboda haka manzo Allah ya ce zamani zai zo mutane ba za su dinga bincika. To yanzu misali ka ɗauka wannan zamanin da ake jiki na tsi-tsi-tsi, mutum bai da komai aka zo aka ba shi kuɗi, don Allah wani bincike zai? Akwai binciken da za a yi? Dama ana matse, jira ake su zo. To sun zo kuma ina me za a tsaya a yi wata tambaya cewa ina suka fito? To amma su wa'annan wa'anda ake magana da su sun riga sun natsu da Allah, sun wadata da Allah. Yawwa, sun natsu da Allah, sun wadata da Allah. Wannan ba duwatsun Makka sun na tuna mana ba, duwatsun Makka sun zo da aka yi wa annabi cewa wato kemir digiz, wato aka zo aka yi masa ba daɗi. Ba duwatsun ne suka aiko ba suka ce za su zama zinariya, dinare, annabi a cika buhunhuna aje gidan annabi. Manzo Allah ya musu kallon hadarin kaji yan aiken. To wannan zamani annabi ya ce zai zo, gashi ya zo. Saboda haka kowa sai ya wa iyaka iya da kanka. Amma dangane da wannan gurin ya kamata a yi bayanin abin da malamai suka tsaya, ko da yake an yi shi can ba Malam Abdulkadir a matsayar halal. Babu akilin riba wa shahidihi wa katibi. Wannan babin zai bayani akan mai cin riba da kuma wanda yake shaida ta riba, wa katibihi, da wanda yake rubutu akan riba. To a nan ne wannan shi ya sa wa wasu mutane kyamar aikin banki. Akwai wani mutum ya taɓa tambaya ta, ya ce, gafata ni fa aikin bankin nan ina ganin akwai haɗari, ya kamata in bar shi. Ya ce, a'a, bai kamata ka bar shi ba. Abin da ya sa bai kamata ka bar shi ba, banki a wannan zamanin larura ne. Lokacin ma ba a yi maganar Jaiz ba, ba a yi maganar Jaiz ba. Banki a wannan zamanin lalura ne. Saboda haka ita kuma tsari na musulunci, ad-daruratu tubihul mahdhurat. Kai aiki kake yi, aikin nan saboda ya zama lalle ilalla a samu musulmi yana cikin aikin banki. Idan za a ce musulmi ba za su yi aikin banki ba, to za a tattara zunubin rashin samuwarsu a ciki a raba kowane ɗaya daga cikinsu. Amma idan wasu suka shiga, sun ɗauke wasu. Kamar misali ne, musulmi su ce ba za su yi aikin ɗan sanda ba, ko su ce ba za su yi aikin soja ba, ko su ce ba za su yi aikin immigration ba, ko su ce ba za su yi aikin custom ba, ko su ce ba za su yi aikin asibiti ba. Wannan sun yi zunubi, kuma za a tattara zunubin a raba kowa. Amma 'yan tsirarin da suka yadda suka shiga, to dama shi wannan farli kifaya ne, sun ɗauke wa raguwa. To saboda haka baya halitta mutum ya ce saboda an ce katibihi wa shahidihi, mutum ya ce ba zai aikin banki ba. Amma idan Allah ya kai mu lokacin da bankunan musulunci suka zama available, kai da ka karanci tattalin arziki Kana da inda za ka yi aiki, shikenan, huta roro. Amma a yanzu baya halitta. Wa ƙaunihi ta'ala, da faɗar Allah maɗaukin sarki da ya ce allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba. To kaji abin da ke matsalar lamarin. Misalin ka ɗauki a shahidihi wa katibihi, riba suke ci? A'a, zunubin su zunubi ne na support, na goyon baya. Zunubin shahidu da katibu na goyon baya ne, amma matsala tana nan akan akilu, wanda ya ci ribar. To shikenan, mutumin da aka ɗauka aiki, ya je ya yi karatunsa, an zo an ɗauke shi aiki, yana aikinsa yadda ya kamata, wannan halak malak yake ci, halak malak yake ci. Sai dai idan ya yi algusu a cikin aikinsa, a nan ne Allah zai kama shi. Maganar ta fito? Yawwa. Allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, su ne waɗanda haɗari yake a kansu. A la yaqumuna, a ranar tashin kiyama ba za su tashi ba, ma'ana za su tashi ne kama ya qumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, kamar yadda wanda farfadiya ta kama shi, haka za su tashi, ko kuma za su tashi ne kamar wanda uwa su ta kama shi, wato kamar zai tashi da paralyze. Ƙalu, wa'yancan da wa'yannan, bara ku ji abin da ya sa muka ɗora musu wannan musibar. Ƙalu, cewa suka yi, innamal bai'u, ai kadai ciniki, mislur riba, kamar riba ne. Da riba da kasuwanci mai raba su? Ai dan juma ne da dan jumai, saboda haka duk ɗaya ne. To ashe kaga ashahidu wal katibu a matsayin su ya fito cewa suna support ne, sun yadda. Kuma shi wanda yake cin riba, wa'annan ɗin gaba ɗaya, babban abin da yasa ake azabtar da su, cewa suka yi da ciniki na Allah da annabi da wannan na riba duk ɗaya ne. To ashe kaga idan aka samu wata lalura ko wata buƙata, sun san ba daidai ba ne, haramun ne, an hana, amma lalura ta sa suke yi, za su zama suna da bambanci da wa'annan. Wa ahallallahu bai'a, tabbatacciyar magana, Allah ya halitta ciniki, wa harramar riba, ya haramta cin riba, ko kuma ya haramta kasuwanci ta hanyar riba, ya haramta cin riba, ya haramta kasuwanci ta hanyar cin riba. Faman ja'ahu mau'izatun, wani gargaɗi ya zo masa, min rabbihi, daga ubangijinsa, fantaha, ya kame, falahu ma salaf, abin da ya gabata Allah ya yi rangwame, wa amruhu ila Allah, lamarinsa a bashi zuwa ga Allah. Wa man ada, wanda ya ga aikin bilis sai aikin riba, ya kuma koma, wa man ada, wanda ya koma, fa ula'ika, to wa'annan su ne ashabun nari, yan wuta, hum fiha khalidun, su ne masu dawwama a cikin wuta. حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن منصور عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت: لما نزلت آخر البقرة قرأهن النبي صلى الله عليه وسلم عليهم في المسجد، ثم حرم التجارة في الخمر. حدثنا محمد بن بشار، محمد بن بشار يا زنتدمو، حدثنا غندر، غندر يا زنتدمو، حدثنا شعبة، شعبة يا زنتدمو، عن منصور، abin da ya samu daga Mansur، عن أبي الضحى، ya karɓo daga Abi الضحى، عن مسروق، ya karɓo daga Masruq، عن Aisha, ya karɓo daga Sayyidatina Aisha, Allah ƙara masa yadda, qalat, tace: lamma nazalat akhirul baqara, yayin da ƙarshen suratul baqara ya sauka, wa qara'at Hunnan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya karanta su alaihim ga musulmi, fil masjid, a masallaci. Sun harrama tijarata fil khamri, sannan manzo Allah sai ya hada da haramta kasuwanci na giya, saboda ita giya bayanin da aka yi a kanta na farko shanta shine saboda tana sa maye, gashi gashi gashi, Allah ya ce ya haramta ta. To shikenan, idan mutum ba zai sha ba fa, amma zai sayar, to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin cewa haramun ne shan giya, sai da giya, dafa giya, dakon giya, rubutun giya, a sabis na giya, a aiki a ma'aikatar giya. Abubuwa ne dai kamar guda 10 duk manzon Allah ya tattara su ya ce na tsine masu. Amin amin. حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا جرير بن حازم حدثنا أبو رجاء عن سمرة ابن جندب رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: رأيت الليلة رجلين أتياني فأخرجاني إلى أرض مقدسة، فانطلقنا حتى أتينا على نهر من دم فيه رجل قائم، وعلى وسط النهر رجل بين يديه حجارة، فأقبل الرجل الذي في النهر، فإذا أراد الرجل أن يخرج رمى الرجل بحجر في فيه فرده حيث كان، فجعل كلما جاء ليخرج رمى في فيه بحجر فيرجع كما كان. فقلت: ما هذا؟ فقال: الذي رأيته في النهر آكل الربا. حدثنا موسى، موسى زنتدمو، ابن إسماعيل دن إسماعيل. حدثنا إسماعيل، إسماعيل يا زنتدمو. حدثنا جرير، جرير يا زنتدمو دان حازم. حدثنا أبو رجاء، أبو الرجاء يا زنتدمو، عن سمرة، يا كربو daga Samura ابن جندب دان جندب، Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallama, maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: ra'aitu lailata, wannan daren na yi mafarkin rajulain, mutane guda biyu, atayani, suka zai keman, fa akhrajani, sai suka ce mu fita, mu fita, za mu je wani guri, ila ardin muqaddasin, zuwa ƙasa mai tsarki. To shine nan malamai suka ce to ana nufin Baitul Maqdis ne. To in Baitul Maqdis ne, me yasa manzo Allah yayi masa wasali, yayi masa nakira? Aka ce wannan yayi masa nakira ne litta azimi, saboda girmamawa. Yawwa. Fantalaka, sai suka tafi, hatta ata ya har suka zai ke ala naharin, a wata korama, min damin, wato korama ce ta jini. Fihi rajulun qa'imun, akwai wani mutum yana tsaye a cikin wannan koramar ta jini. Wala wasaɗin nahari, tsakiyar wannan koramar, rajulun, akwai mutum, baina dai hijaratun, a gabansa akwai wato dutsanya. Fa aqbala rajulu, sai wannan mutumin ya taho, allazi fi nahari, wanda yake cikin korama. Fa idza arada rajulu an ya kharja, idan mutumin nan yana son ya fita, ramar rajulu, sai wannan mutumin ya jefe shi bi hajarin fifihi, sai ya jefe shi da dutse a bakinsa, ma'ana sai ya jefa masa dutse ta fuskar bakinsa. Faraddahu, sai ya mayar da shi haisu kana, inda ya fito. Faja'ala kullama ja'a, sai ya zama duk lokacin da ya so, liya kharja, saboda ya fita, rama fifi, sai wannan mutum ya jefe shi ta bakinsa, bi hajarin, da dutse, fayar ji'u, sai ya koma, kama kana, kama inda yake da. Fa qultu, sai na ce: ma haza, menene wannan kai bayan Allah? Fa qala, sai shi wanda yake tafiyar tare da ni sai ce: allazi ra'aitahu fin nahri, wannan mutumin da ka gan shi tsakiyar korama, akilur riba, to mai cin riba ne. Azabar da ake masa kenan kafin lokacin taruwar yan uwa ya yi. Amin amin. Babu mukilin riba liqaulillahi ta'ala. A wannan babin zai bayani akan Mai cin riba, azabar da za ta same shi, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba. Ya ko inda ku ba da gaskiya da Allah da ranar tashin kiyama, zaru, ku bar ma baki abin da ya wanzu, minar riba, na riba. Ma'ana idan an yi mu'amala da ku ta kasuwanci, sai ya zamanto wato akwai wani kuɗi wanda yake na riba ba a ƙarasa baku ba, to ku bashi. Kamar misalin a ce Allah ya shiri manyan ƙasashen duniya, in suna bin wata ƙasa kuɗi, maimakon ta biya daga shekara kaza sai dai shekara kaza da shekara kaza, to wannan sai a ce to an yafi, ba sai an biya ba. In kuntum mu'minin, in dai kun kasance mu'mine, fa in lam taf'alu, idan ba ku yi haka ba, fa azanu bi harbin min Allah, to ku shirya in kuna da wani shirin da za ku yi, Allah ya shirya na yaƙar ku. Mutane biyu ne wato aka ce Allah ya ce su shirya zai yaƙe su, da wanda yake sukar waliyai da wanda yake cin hanci. Ya zo a cikin hadisi kudusi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wanda yake gaba da waliyai, to na shirya, in ya shirya zan yaƙe shi, in ya isa to mu yi yaƙe ƙeniya in zai iya. To kaga wannan hadisi, man adali waliyan, to idan ka juya ka ce man walali waliyan, yaya? Ai kaga ma'anar za ta zama ba ta da ba. Man adali waliyan, wanda ya gaba da waliyina, fa me? Faqad azantuhu bil harbi. To man walali waliyan, wanda kuma ya so waliyi, ha? To walaituhu bisilmi, ma'ana zan cibince shi da lafiya da zaman lafiya. To saboda haka wayannan mutane guda biyu su ne aka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce musu izini zai yaƙe su. A nan mutane in aka ce waliyi, abin yana shige masu duhu. A waliyi Allah ya yi bayaninsa, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allah ya yi bayanin waliyai a nan suwaye? Sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun, wa'inda suka ba da gaskiya da Allah kuma suke jin tsoron Allah. Wannan shine mataki ko hanya da zaka gane waliyi. Yawwa, ba yadda misali ake ɗauka ba, ai wanda yake da harƙul adati ko wanda yake da misalin abubuwa na ban mamaki ko wanda baya sa riga mai kyau ko wanda yake zama cikin dauɗa ko wanda baya cin abinci mai kyau ko wanda shi ba ruwansa da harkar jama'a. To duk wannan ba haka ba ne. A'a, allazina amanu wa kanu yattaqun, wannan su ne. Yawwa. Saboda haka wannan yana daga cikin bayanin da ya kamata a ce musulmi su saki jikinsu. Babu abu ne ba a ƙayyade shi ba, to babu wani wanda zai ƙayyade. Ya danganta ga kai idan ka ce to ni a gurina malam wani waliyi ne, na yadda da imaninsa da Allah, na yadda da jin tsoron Allahnsa, ya fi ni, saboda haka ni a waje na wani waliyi ne. You are right, kana da damar da za ka yi haka. Wani ma ya zaɓi nasa. Amma a ce babu waliyi, wannan ita ce magana wacce hankali da ilimi ba za su yarda da ita ba. Yawwa, kuma ba lalle ba ne ni wanda na ce waliyi ne a wajena kai ya zama waliyi a wajenka. Ni da na ce wane waliyi ne, na san me yasa na ce waliyi ne. Na yadda da imaninsa da Allah ya fi nawa, na yadda jin tsoron Allahnsa ya fi nawa, saboda haka ni a gurina shine waliyi. Shikenan, a zauna lafiya. Na'am.
Wa in tubtum, idan kuka tuba, ku waɗanda kuke cin riba, falakum ru'usu amwalikum, dukiyarku ta asali to halak malak, ku ci gaba da sarrafa ta yadda ake so. La tazlimuna, kada ku zalunci wanda kuka ba bashi da lalle sai ya ƙara muku wannan ƙarin na riba. Wala tuzlamuna, kuma abin da ke bashin ku kada a yi maku ƙwange, a ba ku bashin ku cikakke. Wa in kana zu usratin, idan mutumin yana da tsanani, fa nazratun ila maisara, a saurara masa har zuwa lokacin da Allah zai ba da yalwa. Domin ita yalwa ko kunci ba sa dawwama ga bawa. Inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Wa an tasaddaqu, idan ma abin ya ci turmin danya, ma'ana tsananin ya kai inda ya kai, kuka ba da sadaka, ma'ana kuka yafe, khairul lakum, shi yafi a wajenku. In kuntum ta'lamuna, in kun san Allah yana da abun biya in aka yi masa abin kirki, to in kuna bin wani bashi yana cikin tsanani, to ku yafe masa. Wattaqu yawman, ku ji tsoron ranar da turja'una fihi ila Allah, ran da za ku koma ga Allah, ranar da mutum zai shiga kabarinsa, ranar da mutum zai fita daga wannan duniyar da ya saba da ita, ranar da zai rabu da jama'ar da ya saba da su, ranar da zai tafi wani alam ɗin da bai san yadda yake ba da, kawai sai dai ya gan shi a cikin wannan alam ɗin. Shine rayuwa ta barzahu. Ya ce to ku ji tsoron wannan ranar. Summa tuwaffa, idan kuka tafi can ko rayuka suka tafi can, sai a saka wa kullu nafsin, kowace rai, ma kasabat, abin da ta tsorurta na kirki da kishiyarsa. Wahum la yuzlamun, ba a zaluntar su. Abin da suka yi na kirki yana nan an yi rekod ɗinsa, abin da suka yi mara kyau shi ma yana nan an yi rekod ɗinsa, wanda ba su yi istighfari ba. Amma wanda suka tuba aka yafe masu, to wannan an rufe, ba za a yi maganarsa ba. To wannan duka ana magana ne akan wato haramci na aiki na riba ko kuma cin riba ko kuma matsawa akan sai an karɓi kuɗaɗen da aka yi yarjejeniya za a karɓe su akan riba. To amma kamar yadda bayani ya gabata, shi musulunci addini ne wanda yake da wayewa. Bayanin da na yi akan cewa ƙasashen musulmi har yanzu karansu bai kai tsaiko ba yadda za su daina aikin banki ko yadda za su daina mu'amala da banki, to ba su kai nan ba. To saboda haka mu'amala da banki sai dai kawai a yi bayanin abubuwa waɗanda aka yi bayani, a yi ta tusa su saboda su shiga kunnen 'yan uwa kuma a fahimce su. قال ابن عباس: هذه آخر آية نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم. A sai da Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ita ce aya ta ƙarshe wacce aka saukar da ita ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة عن عون بن أبي جحيفة قال: رأيت أبي اشترى عبدا حجاما فسألته فقال: نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ثمن الكلب وثمن الدم، ونهى عن الواشمة والموشومة وآكل الربا وموكله ولعن المصورة. حدثنا أبو الوليد، أبو الوليد يا زن تدمو، Haddasana Shu'ba, Shu'ba ya zantar da mu, an Aun, ya karbo daga Aun ibn Abi Juhaifa, dan Abi Juhaifa, qala, ya ce ra'aitu abi, na ga babana, ishtara hajjaman, ya sai wani bawa mai yin ƙaho. Fasa'altu, sai na tambaye shi, faƙali, sai ya ce da na hannabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya yi hani an samanil kalbi, cin kuɗin kare, a sai da kare a ci kuɗin. Wala ana dama, manzo Allah ya la'anci wanda zai yi ƙaho ya samu kuɗi ya yi ƙaho da su. Wani ha anil washimati, manzo Allah ya hana wato wacce take yi wa mutane tsaga, wal maushuma, da wacce ake mata tsaga, wa akilin riba, da mai cin riba, wa mukilihi, da wanda ke ba da riba, wa samanil musawwir, da kuɗin mai hoto. To waɗannan ababe suna buƙatar a yi bayani a kansu. Na farko dai da ya ce maza Allah sallama wato naha an samanil kalbi, manzo Allah ya yi hani ga barin kuɗin kare. Wannan abin da ake nufi shine kare wanda babu hujjar da ta sa aka riƙe shi, kamar irin yadda Turawa suke riƙe kare ko suke nuna wa kare soyayya ta banza. Kaga har kan shimfiɗa mace ko namiji za su kwanta da kare, za su rinka wasa da kare. To wannan a irinsa ake magana. Amma mutumin da yake da kare na farauta, wannan ya halatta ya riƙe shi. Ka riƙe kare ne don farauta, farautar kuma ta neman abinci ce, ba farauta ta daba ko farauta ta hatsabibanci ba. A'a, farauta wacce take ta wannan shine abincin da zaka ci. Ko kuma ka riƙi kare don tsaro, tsaro ya yi maka tsaro. Wannan kalima ta tsaro a wannan zamanin ta haɓaka. Yau ana training ɗin kare a kan sha'anin ƙwayoyin samaye. Ana training ɗin kare ya kama mai amfani da cocaine. Ana training ɗin kare a kan ƙwayoyi waɗanda suke masu sa maye. Ana training ɗin kare a yau a kan mutane criminal. Yana zowa cikin jama'a zai gane criminal. To wannan shari'a ta yadda a riƙe kare don wannan. Ana iya riƙon kare saboda kiwo. Yau ana training ɗin kare yayi kiwon dabbobi, a sakan masa dabbobi ya kora su su tafi, kuma in suka gama ya dawo da su. Ana training ɗinsa don haka. To saboda haka idan mutum ya riƙi kare don wannan, to ba a ce ana karɓar, ana yanka gutsire ko gutsire biyu a cikin ladarsa a kullum ba. Babban abin da yake nuna kare ba kayan banza ba ne. Kare yana da halaye masu kyau wanda sauran dabbobi ba su da shi. Yana da alkawari, yana da biyayya, yana da soyayya. Saboda kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo sunan kare a cikin Alkur'ani, wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasid. Karansu, don an yi a kori karan, suka ce kai, bai kamata karan nan A ce mu kore shi ba, tunda aikin Allah ne, wajen Allah za mu je, saboda haka mu bar shi. Kuma barin shi ɗin sai ya zamanto me da izini. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci karen. To saboda haka riƙon kare dai ya zama ba dalili shine abin hanawa, amma idan akwai dalili daga cikin dalilan da aka faɗa, to wannan ya halatta. To wannan shine abin da ya shafi a samanil kalb wa samanin dam, kuɗin yin ƙaho. Wannan daga baya ya zo, wato maza Allah sallallahu alaihi an shayi masa ƙaho. To kaga idan ko an shayi wa annabi ƙaho, mai ƙahon ba za a ce la'ananne ba ne. Amma an manzo Allah ya taɓa faɗar cewa a nisanci aikin, amma daga baya kuma manzon Allah ya janye wannan hanin, ya zamanto waɗanda suke sana'ar ƙaho suna gudanar da harkar su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibril ya taɓa zuwa yake gaya masa cewa annabi Muhammadu, ka kula da ƙaho, ka kula da ƙaho, ba don komai ba sai don kula da lafiya. To saboda haka kaga ba za a ce ƙaho a cin kuɗinsa a abin haramun ba ne. Ko manzo Allah sallallahu alaihi ya yi wa wani mai ƙaho kyauta, ya ba shi kwano na dabino, ya yi masa ƙaho sai ba shi kwano na dabino. An sha yi wa annabi ƙaho da yawa. Na kawo mana kwanaki, na kawo mana kisar Abdullahi ibn Zubair, lokacin da aka yi wa annabi ƙaho, aka ba shi jinin annabi ya je shanye jinin. Wani ha anil washimati wal maushumati, manzo Allah ya yi tsinuwa ko hani ga mai tsaga da wacce ake yi wa tsaga. To wannan abu ya sake dawowa, turawa shaidansin ya sake dawo da tsarin tsaga. Don yanzu tsagar da ake yi, in ka duba za a ga cewa 'yan kokowa da samari waɗanda suke fitsararru, to su ne suka fito da tsarin wannan tsagar. Ana nan sai a yi mutum a kafaɗa, ko a yi masa a baya, ko a yi masa a ƙirji, ko a yi masa a wuya. To wannan duka haramun ne, mai yi da wanda aka yi wa. To amma har a kullum musulunci in ya ce a rufe ƙofar nan, to sai ya aje mutum a gurin da makullin ƙofar, saboda mai lalura idan ya zo a buɗe masa ya shigo. An taɓa samun wani abu a zamanin da na kidnapping ɗin mutane, amma a lokacin mayar da su bayi ake yi. Wannan abin ya yi yawa. Kuna zaune kawai sai ku ji dawaki burɗan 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 burɗan, kawai sai a zo a yi kama wanda za a kama, ragowa su gudu, yara a kama wanda za a iya kamawa, maza, namiji ko mace, duk wanda za a iya kama a kama, sai a je a sayar. Wannan ya taɓa samun a Zaidu ɗan Harisata, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. An taɓa yi masu haka, baba shi ta je da shi ganin gida, sai irin wannan abin ya same su, sai aka yi gaba da shi aka je aka sayar, aka rinka sayar da shi, a sayar nan, a sayar nan, har ɗan uwan Khadija ya sayo shi, ya bai wa Khadija kyauta, Khadija ta ba annabi shi kyauta. To a nan ƙasar an taɓa samun matsala ta tsaga. Dalilin matsalar tsaga ban sani ba, ga Malam Abdulkadir, su ne masu Hausa, idan da gyara ya gyara. Mutanen da suna da zumunci, suna da kula da zumunci. To wannan tsarin na ɗaukar mutane a je a sayar sai ya tayan musu da hankali. Ta yi musu da hankali da ya kuwa shine Za a raba zumuncin mutane. Hakan ta sa Gobirawa, da Allah in akwai Gobira nan sai haƙuri, kawai misali nake bayarwa, da Allah ko da zan taɓa wata ƙabila ta yi haƙuri, ba da ita nake ba. Gobirawa suke yi wa 'ya'yansu irin wannan tsagar tun suna yara. Manufarsu, ko da an sace yaro an kai shi wata duniya, in ya haɗu ɗan uwansa mai irin wannan tsagar, za su haɗu su yi zumunci. Hakanan, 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 hakanan. To lalala ita irin wannan tsagar Annabi bai yadda da ita ba, dan ba ta haka Musulunci ya yi solution ko ya warware matsalar bauta ba. A'a, amma wannan tunane ne na wasu mutane na ɗan lokaci. To ban sani ba, la'allallaha za a karɓi hanzarinsu ko kuma Allah zai masa rangwame saboda cewa ga abin da ya sa suka yi, ko ba zai masa rangwame ba, Allahu a'lam. Amma dai su tsagar asalinta to wannan ne yasa. To amma idan ta zo ta zamanto kawai ta ado ce, daɗa tsagar ta Gobarci ce, ko ta Zamfarci ce, ko ta Katsinanci ce, ko kwa Tukumbawa ce, ko Kutumba ake kwa zakir, Kutumbawa ake cako, Kutumbawa ko yau, to ko tsawa ce irin ta Kutumbawa, ko ta wace dai kabila ce, in ta zama ta dan ado ce ba dan wancan abun ba, kai tsaye ta shiga cikin haramci da la'anar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wancan Allahu alam, saboda ganiyarsu manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyati. To sai wanne? Alwashimatu wal mawshumati. Sai akilin riba, mai cin riba. Wannan har yanzu kuma babu ranar da za a ɗauke haramci da tsinuwa akan mutumin da yake cin riba, babu ranar. Wa mukilihi, da wanda yake aiki akan riba ko mai bada a ci riba. Wal anal musawwira, Allah ya tsinewa, maza Allah ya tsinewa mai hoto. To wannan ma yana buƙatar bayani. Shi karatu idan ba da bayani ba ko idan ba da laƙanta ba, mutum zai je ya dinga kwakyariya. Wannan abin da su malamai suka zo suka bi suka ce, to abin da ya sa manzon Allah ya yi wannan saboda waɗanda suke zana mutane, amma banda masu zana bishiya. Hoton kaga da ai babu photographer, babu injin ɗaukar hoto na da, balantana na bidiyo, balantana, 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 kawai zanawa ake yi. To wannan zanen shine ake cewa hoto. To idan na mutum ne aka yi, haramun ne, amma idan na bishiya ne aka yi, wannan ba haramun ba ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, abinda malamai suka ce, a yau akwai fannin da ake cewa da shi na art, ma'ana fanni ne na zane, kuma al'umma tana buƙatar wannan fannin. Idan ya kama a yi zanen mutum a gurin, to ya halitta, babu haramci a ciki. Ko dabba ko bishiya ko waye, to art zai iya yi. Kamar misalin an yi gida nan wajen turken abin nan turke ne, a yi shanu, a yi waye a wajen, to babu laifi. Har ila yau akwai malamai na at-tarbiyyah wa turuqut tadris, masu fannin koyarwa, su ma an rangwanta musu malami ya zana mutum ko ya zana yaro ko ya zana baba da baba, ko kuma ya zana baba da yaro ko baba da yaro, ko a zana mace da goyo. Wannan duka an ce an halitta, baya cikin wa'annan wa'anda manzon Allah ya la'anta. Banda wannan, mai biyo wannan shine sha'anin yadda al'umma ta samu kanta a yau. Ba za ka iya zuwa aikin hajji ba sai ka yi fasfo, ba za ka iya yin fasfo ba sai ka yi Sai ka yi hoto. To malamai na usulu suna cewa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Abinda ba za a iya yin wajibi ba sai da wannan abin, to wannan abin ya zama wajibi. Saboda kaga ɗaukar hoto a yau tana rigingintowa ya zama wajibi, kamar ɗaukar hoto na zuwa aikin haji ko ɗaukar hoto na ɗauka a wajen aiki. Idan aka ce sai ka kawo hotonka, ka ce a annabi ai ya haramta a hoto, sai a ce to je ka zauna gida. To kaga musulunci ba zai wannan ba. To saboda haka hoto na ɗaukar aiki ya halatta. Hoto wanda za a buɗe wa mutum fayil da shi don tabbatar da wani haƙƙinsa ko kare masa wani haƙƙinsa, wannan ya halatta. To wannan shine abinda malamai suka zo suka tsaya a kansa wajen sha'anin hoto. Ya rage hoto wanda za a yi na iyaye ko na malamai ko na abokanai, wannan ma babu haramci a cikinsa, saboda akwai sada zumunta a samuwar wannan hoton ko da wanzuwar wannan hoton. Saboda haka wannan shine abin da malamai suka yi bincike akan sha'anin hoto a yau. Ba dukkan hoto aka hana ba.
Kama kala kamar na 'yan siyasa wanda za su yi kamfen haka, shi ma wani ya halatta?
A to ai kamfen din ne ya kamata a san me hukuncinsa. Ai ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Sai an san menene kamfen, meye amfaninsa. Eh to na ma'aurata dai akwai haɗari. Na ma'aurata a yau akwai haɗari, musamman wani abu da ya fito, mutum ya yi hoto da amaryarsa sai a buga a jarida ko a sa a midiya. To wannan baya halatta, baya halatta, haramun ne. Idan za ka ɗauki hoto da budurwarka ko wacce za ka aura, ko za ka ɗauki hoto da matarka, wannan shari'a ta halatta ka ɗauki hoto da ita a aje for record saboda tarihi, wannan babu laifi. Amma dai a ɗauka a sa shi a midiya ko a ɗauka a buga a jarida, wannan baya halitta. Eh. Na'am. Na'am.
Ko a can baya littattafai da muka yi an zo da su, kuma duk an yi bayanin irin yadda suke.
Na'am.
To akwai ɗan uwansa wanda a wancan lokaci ma an yi magana a kai.
Na'am.
Jini ne shi ma, kuma akan sai da shi a ci kuɗin. Shi ne wanda nan da 'yan kwanaki to masu yi za su fito da shi su riƙa soyawa ko gasawa a bakin titi, ana siyowa da yara suna ci.
Na'am. Odamul masfuh har yanzu ana cin shi?
Har yanzu ana yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai bai kamata ba. Jini bi wuka, wannan kururuwa ce ta shedan. Baya halatta a dinga amfani da jini bi wuka, haramun ne. Alhaji, an gane shi ko? A'a. To wace Hausa ake bai ake gaya masa hantawiya? Shine hantawiya? To hantawiya. To wannan masu yin wannan abu su ji tsoron Allah su daina. Addamul masfuh wannan haramun ne, najasa ne, wannan yana cike da ƙwayoyin cuta. Hikimar yanka dabba a musulunci shine Allah ya yi wata hikima. Idan aka yanka dabba yadda Allah ya ce a yanka ta, to duk wani poison, duk wata cutar da take cikin naman za ta biyo wannan jinin ta fita. To kuma shi za a zo a ci? Ai ba daidai ba ne. Ai jini bi wuka haramun ne a dafa shi a ci, haramun ne a yi wani isti'imali da shi. Ma ja'ala Allahu shifa'a ummati bi haramin. Manzo Allah ya ce Allah bai sanya warakar al'umma ta da haramun ba. In ma dan wani kulumboto ake yi, to manzon Allah ya baje wannan kulumbotan Baya halitta. Saboda haka masu yi su ji tsoron Allah su daina, kuma masu 'ya'ya su hana 'ya'yansu cin wannan abin, don yana daga cin abin da yake haifa mutane cututtukan da ba a san su ba ma. A ƙwarai kuwa. To ka duba fa, me yasa musulunci ya ce dabbar da take an make ta ta mutu, ko aka bige ta ta mutu, ko kuma aka yanka ta ta ƙeya, da sauran nau'in mutuwa da dabba take yi, musulunci ya ce kada a ci? Saboda min? Saboda cutar da ke cikinta ba ta biyo wajen mabiyar wannan jinin ta fita ba. Amma idan aka yanka na musulunci, to duk wata cuta da ke cikin wannan dabbar sai ta biyo ta wannan makwararar jinin sai ta fita, sai a ci naman lami lafiya. To saboda haka Malam Abdulkadir, baya halitta. Sai wanne ne? Akwai raguwa ai ko? Akwai raguwar hadisi. A wa mukilihi wala anal musawwira ko? Anan muka kwana. To, haddathana Yahya ibn Bukair haddathana al-Layth an Yunus an ibn Shihab qala ibn al-Musayyib inna Aba Hurairah radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الحلف منفقة للسلعة ممحقة للبركة. أو to babu ne a shi, Malam Qadir? Ta ai shine ban fahimta ba, ai ban lura ba. Eh, ni hadisan kawai na gani. Yawa, to babun yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Wannan baban zai magana cewa yamhaqu Allahu riba, Allah yana tsine wa riba albarka, ko ta taru sai ta ruguje, ko an ganta ana amfana da ita sai ta cutar. Shine imhaq, Allah ya kwashe wa abu albarka. Wayur bis sadaqat, abin da yake in ka karance shi tsan akwai sadaka a ciki, to Allah yana ƙararsa. Malam tsada, an lura da wannan wayur bis sadaqat? Ai kaga in ba wannan bayanin aka yi ba, ya za ka fahimci maganar sadaka a cikin wannan maganar? Abin da ya sa a alƙadar mu koma wajen inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum hadha ma kanaztum li anfusikum. Kaga wannan Allah Tabaraka wa ta'ala me yake magana? Yana maganar waɗanda suke tara kuɗi kawai su zama guri ɗaya. Zan yi bayanin abin da nake son ya fito, Malam Abdulkadir. Suke tara kuɗi, wannan ai masa albishir da azaba mai tsanani. Me yasa? Idan kuɗi suka taru, an takura wa kuɗin, an takura wa al'umma mabuƙaciya. Duk lokacin da mutum ya tara kuɗi ya taskace, ya takura wa kuɗin, ya takura wa al'umma. Me ake so? Kuɗi su juya, kuɗi su zaga ta hanya mai kyau, su amfanar, a amfana. Wannan shi yasa Allah ya wato tsinewa waɗanda suke taskace kuɗi kawai ai ta ajiya, har ma wani bi a ɗauki kuɗin a kai bankin waje, Allahu alam ko za a amfana ko ba za a amfana ba. Duk tsinuwar ta fi kauri. Eh? Hunhuna? Su yi hunhuna a to.
To wannan saboda wato shi Malam Abdulkadir, ana son musulunci a yi masa kyakkyawar fahimta. Musulunci bai hana ka zama biltibuloniya ba, amma kuɗinka ka san ba dan kai kawai aka baka su ba, akwai haƙƙin jama'a a tare da kai, waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba, waɗanda kake so da waɗanda baka so. To wace hanya za ka bi? Kai hanyar ma'aikata, masana'anta, hanyar ɗaukan mutane yadda za su samu hanyar aiki. To wannan yana ma'anar sadaka. Wanda ya kamfani ya ɗauki mutane aiki a kamfaninsa, Allah zai ba shi ladar wanda ke ba da sadaka. Wanda ya masana'anta yake koya wa mutane sana'a, suna yin sana'ar, Allah zai ba shi ladar sadaka. Ai wanda zai wa'annan ba za a ce ya aje kuɗi ba. To wayur bis sadaqat, Allah yana ƙara sadaka, yana ƙara kuɗin da suka yi aiki mai ma'anar sadaka, Allah yana ƙara su. Maganar karatun ya fito? Ya fita ko? Ya yi kyau. Wa yurbi sadaqat, Allah yana ƙarawa kuɗin da suke aiki na samun lada, to Allah yana ƙara su. Wallahu, Ubangiji, la yuhibbu kulla kafarin, yana azaba ga dukkan mutumin da yake butulu, athim, wanda ba abin da yake sha'awa da dukiyarsa sai sabon Allah. Allah shi ya san mutane. Yanzu in ba dan Allah shi ya san mutane ba, ya za a yi Allah ya faɗi haka? Kai ka ce ayan nan yanzu aka saukar da ita. Yanzu ba za ka yi mamaki ba a ce mutumin da channel ɗin da ake batsa shi ita zai narka wa kuɗi, a sai equipment, kayayyakin aiki masu tsada, a ɗauki ƙwararrun ma'aikata, a biya su albashi mai tsada, kawai don a bayyana tsiraici da zina. Eh? Ba sai ka ce kamar ayan nan a wannan zamanin aka saukar da ita ba. Ko mutumin da zai je ya sa kuɗi, ya narka kuɗi a yi gidan caca, a sa masa lantarkai da waye da waye, kawai don caca aka yi shi. Suriki ɗan arewa masu kunya, masu mutunci, su zo gaban jama'a suna rawa, an cire masu kunya da mutunci. Na'am. Shi ne nake gaya maka ɗan uwa, shi ne nake gaya maka, Allah shi ya san mutane. Malam Abdulkadir, a zamanin ana shiga sinima, wallahi mutum zai iya biya ma kuɗin tikitin sinima, amma ba zai iya baka taro ka sha ko da safe ba. Amma zai iya biya ma sule da sisi ko sule 2 a sai tikitin na sinima, ku shiga ku yi kallo. Amma ka ce wani ba ni taro da safe in karya, ka tafi da ragowar kuɗin ka, wallahi ba zai da zai ce a ni ba zan yarda ba, in dai za ka shiga sinima to in biya maka. Na'am.
Lokacin da aka buɗe Daula Hotel a nan Kano, akwai wani kamfani da ake kiransa Mali.
Na'am. Na'am.
Farin wando ne da su da yalan riga.
Na'am.
Su ne farkon security a hotel.
Na'am.
To sai aka yi ta samun matsala a lokacin manajan wani wane ne da Kura.
Na'am.
Saboda haka sai ya nemi a canja wannan kamfanin, a maye gurbin su da wani, saboda ana ta ɗauke-ɗauke, aikinsu baya tafiya.
Na'am.
To akwai wani ana cewa Malam Ibrahim Kawu, mataimakin manaja ne a unguwarmu yake, sai ya nemi a ɗauki ma'aikata a cikin waɗanda za a ɗiba a ɓangarensa.
Haka haka.
Saboda haka sai ya haɗa har da mu a ciki.
Haka.
To lokacin ni ban san wani irin aiki za a je a yi ba. To sai bayan an je mun kama aikin, to an ɗauke mu security. To akwai waɗanda na sani 'yan siyasa ne tun a wannan lokacin ba. Sai mutum ya je da mutum 20, 30 ya biya kuɗin disco jet shi kaɗai, kuma a lokacin ba silai biyar biyar ne, amma ta fi 20,000 ɗin yanzu.
Ta fi wane 20,000 ta yanzu.
Amma.
Wallahi ko taro ba zai, ko kwabo ba zai ba mutum bai sha koko. To wannan shi yake nuna maka Allah shi ya san mutane, kuma Alƙur'ani mu'ujiza ce ta Annabi. Sahabbai suna ji da su ake, tabi'ai suna jin da su ake, tabi'an tabi'ai haka. Yau gashi mu ne muke tantauna, kai ka ce yau aka saukar da ayan nan, da mu ake. Na'am. To Alaji, shi yasa in ana bayani ake faɗaɗawa dan saƙon musulunci ya isa. Ai Alaji, in ka duba wato wannan ayar ta wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata da aka faɗa, ana nufin kuɗi ne, nairan Najeriya ce ko dala America ce ko saifa Faransa ce ko Saudi, abin nan kuɗin Saudiya ne, duk zahabu wal fidda ne. To na'am. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To Alhaji, baka ji? To yanzu wannan shi akwai abin da Malam Qadir, wato Shehu Ibrahim, abin da yake cewa a ita azhabu an sa mata suna azhabu ne likasarati zahabi, saboda yawan tafiyar kuɗi. Don kuɗi in ba su tafi ba, ba za su yi aiki ba. Kuɗi in ba su tafi ba, ba za su yi amfani ba. To aka ambaci azhabu bi zahabi likasarati zahabi. Wal fiddatu, ya ce fiddatu kuwa summiyat fiddatan li infidadiha, saboda yawan wawwatsuwarta. Kuɗi ba za su amfane ka ba sai ka iba ka ba na gabanka, ka ba na bayanka, ka ba na dama, ka ba na hagu. Kuɗi ba za su amfane ka ba, in ji Hariri, sai ka sake su sun gudu, gudun bawan da ya guje wa mai shi. To a nan ne za su amfane ka. To saboda kaga tun da haka abin yake, kaga musulunci yana kyama na me, yana kyama ko ya hana wato kuɗi a taskace su. Ai kaga dabarar da kafirai suka gano a yau, abin da ake cewa sanction, takunkumi na tattalin arziki. Ai mutanen jahiliya su suka soma sa wa Annabi shi, aka sa masa da Annabi da 'yan gidansa su Abu Talib, aka sa masu wannan takunkumin na tattalin arziki na shekara 3 saboda sun hana a aibata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To yau abin da ake ciki, duk ƙasar da Amerika take mata kallon uku kwabo, sai ta ce ta sa mata takunkumi na kaza. Da zaran an sa kuɗi takunkumi, to kuɗin sun shiga uku, duniya ma ta shiga uku. Saboda haka amfanin kuɗi su zaga. Kuma Shehu Ibrahim yake cewa da kuɗi za su zo hannunka, ka tambaye su ka ce, kai bayan Allah, daga ina ku? Sai su ce da kai, kai wallahi daga nesa muke, daga nesa muka fito. To yanzu ina za ku? Kai ai inda za mu yana da yawa, da Allah maza maza ka biya buƙatar ka kaske mu tafi. Shi ne. Amma irin sha'anin yadda mutane ake riƙon kuɗi, shi wato ɗan adam yadda Allah ya faɗa wa tuhibbuna al-mala hubban jamman, kuna yi wa kuɗi baƙin so. Menene baƙin so? Kai ta tara kuɗi baka san me za ka yi da su ba, baka san ran da za ka yi abin da za ka yi da kuɗin ba, kai dai kawai su taru. Kuma kuɗi yadda Abu Ɗalib ya faɗa ran da zai ɗaura auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Khadija, ya ce inuwa ce mai zowa ta tafi, ko ka tafi ka bar su ko su tafi su baka. To saboda haka gara kai abin da za ka amfana da su tun kana cikin hayyacinka. Amma ai a nan a zamanin da na taɓa baku wani labari, lokacin ana talla da ana kasuwanci da jakuna. To wani bawan Allah sai ciwon ciki ya kama shi, sai wani ce, wani fa ina son ciwon cikin nan Ko mu samu magani ne a kaɗa masa. Sai aka ce kanwa, aka ce to ai shi kanwa yake sayarwa. Sai aka ce da shi, wane, za a ebi kanwarka a jiƙa maka ka sha saboda ciwon cikinka. Kun san abin da ya ce? Sai ce ta nawa? Saboda kawai bala'in kuɗi su taru, ba amfaninsu ake duba ba. Yawwa, sai dai wani ya sayar masa, shi nasa na tarawa ne, na likudi ne. Kuma kuɗi sai kayi da gaske, in dai kana da su, wallahi sai kayi da gaske za ka iya amfanar kanka, sai kayi da gaske. In ba haka ba, wallahi kawai wasu kake tarawa. Gara tun kana da ranka ka yi wa kanka abin da zai amfane ka. Yanzu dan Allah dan annabi, wai Hausa suna cewa kada Allah ya kawo ranar yabo. Yanzu dan Allah, halifa shi Malam Isa Rabi, ba inda ba da gaske yake ba, inda wannan bayanan bai san su ba, zai tsaya hidimar da yawa musulunci? Gurin nan fa yanzu wannan ginin, wato za ka iya cewa rame ne, in aka sa gurin nan ciki zai iya nutsewa. Haka ne? Ina yan ƙofar mata, ba haka ba ne? Wannan gurin duk wanda ya san shi ya san rame ne, amma bawan Allah nan shekara 10 ya yi ana aikin gurin nan, tsakanin ciko da aikin nan, kuma kuɗi ake narkawa na fitar hankali. Yanzu ba gashi ba ya yi wa kansa? Yanzu akwai wanda zai masa irin wannan aikin a yau? Eh, ka duba masallacin malam, ka duba masallacin abin nan ya sunanta? A na Jakara. Ai wannan masallacin na Jakara, in ka san irin ƙudurin halifa, wallahi ba a rantsuwa, Allah kai ne ka san gaibu, amma ni dai a kyauta zatona akan wannan masallacin kawai Allah zai iya sa halifa aljanna. Abin da ya sa ni ya kira ya ce, liman, kaga gurin nan ya kamata mu yi ƙoƙari tun muna da rai mu mallake shi, a yi wa Allah aiki wajen. Ba ta gagara ba wata rana a zo a yi coci a gurin. Wallahi abin da ya faɗa kenan, ya ce ba ta gagara ba a yi coci a nan gurin watan wata rana, saboda post office ce ta tashi gurin na federal government ne. Bawan Allah ne ya dinga shige da fice sai da gurin nan ya mallake shi. Maƙautan gurin nan, in ka ga abin da aka rinka narka musu a lokacin, wallahi za ka yi mamaki. To ni niyyar ce kawai ta birge ni, niyyar da ya yi wa musulunci ta alkhairi, wallahi ita fi birge ni. To wannan shine amfanin samun kuɗi. Amma mutane yau sai ga Allah ya ba su billions, wallahi yanzu ga wani yana da miliyan 100, 500, wallahi ba ka zaton yana da 50,000, ba kama, ba kama. To ala ayyi halin dai wannan bayani abin da yasa ake yin shi saboda mutane su san inda za su rinka ɗora kafarsu. Yawwa, kuma jiya na kawo mana bayanin cewa zamani ya tafi, yara Allah yana sa musu baƙin son kuɗi. Akan magana bashi ne jiya ko? Yara yau idan mutum ya mutu ana bin sa bashi, sai ce su babu ruwansu, mutum ya je can ya same shi lahira ya karɓa. An kai haka a yau. To tun da abin ya zama haka, dan me mutum ba zai wa kansa gata ba? Allah ya mana jagora. To sai wani na? Na? A in dai ba ta shafi karatu ba ne, sai mun gama karatu. Wannan wanda muke? To.
Da kai magana akan kare, zan iya aje kare a gidana don gadin barayi?
Dan me?
Don gadin barayi.
A'a, baka nan aka yi karatun? Baka nan ko? To ka samu wani ya ma bita. Ai shi yasa dama makarantar soro ake bita. Yawwa, in malami ya faɗa. To na ta biyu fa.
Na biyu, sannan da kake cewa banki za su ba da kuɗi, in suka ba da kuɗin ruwa, banki in suka ba da kuɗin ruwa, ya halatta mutum ya karɓa ya je wani abu da su na alheri don ka a bar musu. To haka zalika in mutum ya ba wa kuɗin wannan, kuɗin Riba. In mutum ya baka kuɗin riba, za ka iya karɓa don ma ka je ka yi aikin alheri da shi?
To a yau ina za ka iya riba za ta iya shiga in ba ta nan ba? Ko kana ba da bashi ne kai da irin wannan tsarin? In kana ba da bashi ta irin wannan tsari, shikenan, to da kai ake. Allah ya ce kakka karɓa. Amma abin da ya jawo maganar banki, jiya na yi magana a kanta, baka nan ne. Banki ittifaƙan malamai sun yi ittifaƙi a kan cewa kuɗi na fa'ida, haka ake cewa su kuɗin fa'ida, ko kuma ya ake cewa da su interest. To wannan kuɗin ana barin su ittifaƙan haramun ne, amma da musulmi suke bari, sai mishau suka zagayo suke haɗa kai da su ma'aikatan banki, sai ce in kun samo ku kawo mana. To sai musulmi suka ankara, suka ce to ai in haka ne an yi bata yiwu ba, idan aka ban masu za a rinka karfafar addinin mishau. To karfafar addinin mishau kuwa ai haramcin ya mafi wannan, kamar raba kafa ne ai. To saboda haka sai malamai suka ce in dai ka amince wa zuciyarka za ka iya karɓo wannan kuɗin, ka zo ka samu 'yan ƙauyenku, 'yan lungunku ko wasu guri mabukata, ka yi masu aikin kawai, ko ka zo ka ɗauki wannan kuɗin ka ba wani wanda bai san ko kuɗin menene ba, shi ya ci halak malak, kai kuma ka rabu da ƙamaya maya. Wannan shine abin da na faɗa, baka nan ne shi yasa. Yawwa, to amin amin. To sai wanne malam gari? حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب قال ابن المسيب إن أبا هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الحلف منفقة للسلعة ممحقة للبركة. حدثنا يحيى هذا تدمو دان بكير حدثنا الليث، ليس يا زنتر دمو عن يونس daga يونس عن ابن شهاب abin da ya karbo daga Ibn Shihab قال ya ce inna al-musayyaba ibn qala ibn al-musayyib, ibn al-musayyib ya faɗa inna aba huraira, sai dai Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya kulu yana cewa alhalifu, rantsuwa da Allah akan kuɗi, wato ije ko tura ko ingiza mutum, kayan nan nawa ne? ₦50,000 ne. A'a, kai dai ga 30,000. To billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan kayan yanzu yanzu nan wani ya saya 45,000 na sayan masa. Haka ake yi, yanzu yanzu nan 45,000 aka saya na siyarwa, sai in siyar maka aikin banza na zo kasuwa. Haba malam, rantsuwa kai, to ai na rantse maka idan kai da billahi lazi la ilaha illa huwa, dazu dazun nan wani mutum ya wuce, kai wani da Allah baka wani mutum ya wuce nan ba? Eh, na gan shi. To 45,000 ya saya, ka zo ka ce da ni 30,000. To shi kenan, to tun da haka ne dai ka dai sallama man 45,000. Dan me ba zan sallama maka ba? Ai riba na zo nema, harkan nan fita 10,000 ce zuwa 15,000, amma yi wannan a ringizon. To shi kenan, Allah wakil, shi kenan, ba ni na saya. Rantsuwar tana kawo wa kaya riba, amma kuma tana kwashe wa kayan albarka. Wannan kuɗin in ka samu, ƙarshenta ka je gidan ka samu 'ya'yanka duk sai an je kemis, duk abin da ka samu mai kemis ya ƙwace, ko kuma wani haɗari, ko kuma wani tsotsai, ko wata musiba. Eh, Allah ba shi ke tafiyar da komai ba. To saboda haka abin da yasa ake faɗar wannan, dan mai kasuwanci ya ji tsoron Allah. Allah yana jin ka, yana ganin ka. In ka kyauta, ka kyauta wa kanka, sai ka zauna lafiya da Allah. In ka ɓata, Allah baka san inda zai hudo maka ba. Eh, to saboda haka ya ce alhalifu, rantsuwa, munfiqatun, za ta sa kaya su tafi a samu kuɗi riba mai yawa, amma mumhiqatun lil baraka, tana kwashe albarkar wato kasuwa.
Babu ma yukrahu min al-halif fil bai'i. Wannan baban zai bayani abin da aka kyamata na daga wato a rantsuwa a cikin kaya ko a cikin ciniki. حدثنا عمرو بن محمد حدثنا هشيم أخبرنا العوام عن إبراهيم ابن عبد الرحمن عن عبد الله بن عوف رضي الله عنه أن رجلا أقام سلعة وهو في السوق فحلف بالله لقد أعطي بها ما لم يعطي ليوقع فيها رجلا من المسلمين، فنزلت إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم بنسم يو غاشنا ثمنا قليلا تنن يسأ. حدثنا عمرو بن محمد، عمرو بن محمد يا زن تدمو. حدثنا هشيم، هشيم يا زن تدمو. أخبرنا العوام، عوام يا زن تدمو. عن إبراهيم أبن دي سامو دغ إبراهيم، عن عبد الرحمن أبن دي سامو دغ عبد الرحمن، شما أبن دي سامو دغ عبد الله بن أبي أوف، الله قال masa yadda ya ce anna rajulan, akwai wani mutum, aqama sil'atan, yana sayar da wasu kaya, wa huwa fi suqi, yana kasuwa, fahalafa billahi, sai ciniki ya kama shi da wani, sai ya rantse da Allah, u'tiya biha, an sayi wannan kayan, malam yu'ta, abin da shi wannan mai sayan bai bayar ba, liyuqi fiha rajulan min almuslimin, saboda ya burma wannan mutumin musulmi mai son ya sayi kayan nasa. Fa nazalat, yana bashi kuɗin sai wannan ayat ta sauka, innal ladhina yashtaruna bi ahdillah, wa'inda suke wato sayan wato suke sayan alkawarin Allah da tsaren-tsaren, suna karɓar ɗan abu ɗan ƙanƙane dangane da musibar da za ta same su ta duniya ko ta lahira, to wa'annan ba mutanen kirki ba ne. Kaga dai nafsin misalin da ne mana ne. Babu ma qila fi sawwab. Wannan babin zai bayani akan abin da aka bayani akan makera. Wa qala Tawus an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama la yuhtala khalaha. Wa qala al-Abbas illa al-izkhira fa innahu liqainihim wa buyutihim. Qala illa al-izkhira. Wa qala Dawus, Dawus ya ce an Ibn Abbas, abin da ya samu daga Abdullahi dan Abbas, Allah kara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da amince tabbata gare shi ya ce Makka la yuhtala khalaha, ba a yanka ciyawar Makka, ba a ibar ganyenta, ba a yi saboda a tabbatar mata da aminci, ita da dukkan kwarin da suke wajen da dabbobi. To maza Allah yana zana wannan, ba a kaza, ba a kaza. Maza Allah ya ce itacenta ba a sara, ba a ibar ganyen. Sai Sayyidi Abdullahi dan Abbas zai ce manzon Allah, ina nema wa al'umma alfarma a wajenka, ka amince a matsayinka na wanda Allah ya amince da shi, illal izkhira, ay rangwame ga tsaure, ai wa mutane rangwame ga tsaure, fa innahu liqnihim, saboda maƙeransu sun fi jin daɗin amfani da shi, wa buyutihim, da kuma gidaddajensu da kaburburansu. Sai manzo Allah ya ce to illal izkhira, sai shi wannan. Na'am. Wata dai wani ganye ne yana kama da irin dangin su haba dangin su kalgo, dangin su sabara. To ala ayi halin shi kamar yadda bayanin sai ya fito dai baya, abu ne ana masu ƙira suna amfani da shi, ana rufe kabari da shi, masu aikin gida suna amfani da shi. Yawwa, to shi ne yanzu ma ai an wuce shi. To sai wanne? Wa qala, sai wanne ne? Haddathana Abdanu akhbarana Abdullah. To wannan abin da nake so in faɗa a nan, wato da Abbas ya roƙa, manzo Allah ya ce to illal izkira. Wannan hadisan suna nan da yawa a cikin hadisi, matsayi ne na manzan Allah da Allah ya bashi tsakaninsa da Allah.
Kaga wannan maganar da maganar law qultu na'am la wajabat kan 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 suke. Da kuma kwanan nan wace ce muka yi? An manta. Sallar tarawihi yayi kyau, ba na so a farlanta muku ita. To wa'annan matsayai ne manzon Allah yake nuna matsayinsa a gurin Allah, cewa a fadar Allah duk abin da ya ce Allah baya reject. Ya ba shi certificate ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yawa shi yasa da yana lissafawa sai Abbas ya roƙa sai ya ce to mun amince ban da shi. In bai isa ba yayi haka? Ai ba zai haka ba. Kuma kullum mu rinka tuna kissar Annabi Adamu da Hawwa. Da Allah ya sa Annabi Adam bai ba da wannan ansar ba, kila mata ba za su rama azumi ba ma in sun yi haila ko sun yi abin nan. Aha. حدثنا عبدان كنا كرنتا شي سو ne. حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس عن ابن شهاب قال أخبرني علي بن حسين عن حسين بن علي رضي الله عنهما أخبرنا أن عليا عليه السلام قال: كانت لي شارف من نصيبي من الغنم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم أعطاني شارفا من الخمس، فلما أردت أن أبتني بفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وعدت رجلا صواغا من بني قينقاع أن يرتحل معي فنأتي بإذخر، أردت أن أبيعه من الصواغين وأستعين به في وليمة عرسي. حدثنا عبدان، عبدان يا زنتدمو، أخبرنا عبد الله، عبد الله يا بام لاباري، أخبرنا يونس، يونس يا بام لاباري، عن ابن شهاب، abin da ya samo daga Ibn Shihab. قال ya ce أخبرني علي، Aliyu ya zantar da ni dan Hussein, أن حسين, cewa Hussein dan Sayyidi Ali, Allah ya kara musu yadda, ya bashi labari, أن عليا, Sayyidi Ali كرم الله وجهه, قال ya ce كانت لي شارفة, ina da wata tsohuwar raƙuma, من نصيبي, na rabona da na samu, من الغنم, daga ganima da aka yi na yaƙin Badar. وكان النبي صلى الله عليه وسلم, maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya kasance, أعطاني شارفا, ya bani wata tsohuwar raƙuma, من الخمس, daga khumsin da Allah ya bashi. فلما أردت, yayin da na nufin أن أبتني بفاطمة, Fatima ta tare wajena, yar maza Allah sallallahu alaihi wasallama, وعدت, sai ne alƙawari mahada da رجلا, wani mutum, صواغا, wato maƙeri, من بني قينقاع, daga kabilar Qainqa'a, أن يرتحل معي, ya raka ni ya zo mu je, فنأتي بإذخر, mu zo da shi wannan tsauran. أردت أن أبيعها, sai so nake in sayar da ita, من الصواغين, ga ƴan uwansa makera, وأستعين به, kuɗin in yi amfani da su, في وليمة عرسي, walimar tarewar matata Fatima. حدثنا إسحاق حدثنا خالد بن عبد الله عن خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله حرم مكة ولم تحل لأحد قبلي ولا لأحد بعدي، وإنما حلت لي ساعة من نهار لا يختلى خلاها ولا يعضد شجرها ولا ينفر صيدها ولا يلتقط لقطتها إلا لمعرف. وقال عباس بن عبد المطلب: إلا الإذخر لصاغتنا ولسقف بيوتنا. فقال: إلا الإذخر. فقال عكرمة: هل تدرون ما ينفر صيدها؟ هو أن تنحيها من الظل وتنزل مكانه. قال عبد الواحد عن خالد: لصاغتنا وقبورنا.
حدثنا إسحاق، إسحاق ya zantar da mu. حدثنا خالد، خالد ya zantar da mu. ابن عبد الله dan Abdullah, an Khalid, abin da ya samo daga Khalid, shi ma abin da ya samo daga Ikrama, shi ma abin da ya samo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa hakika manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, qala, ya ce, inna Allah, hakika Ubangiji, harrama Makkata, ya haramta ai wani aiki na saban Allah ko kuma a zubar da jini a Makka. Lam tuhilla li ahadin, ba a taba halitta wani Makka ba qabli, kafina, wala li ahadin ba'di, bayana ma ba a halitta wani ya aikin ya yaki a cikin Makka ko ya zubar da jini. Wa inna ma halat li, ni ma ta halitta gare ni, sa'atan minan nahar, wani lokaci ne daga cikin yini aka bani, wata sa'a aka ce ita aka bani. Wala yuhtala khalaha, ita Makka ba a wato ibar ganyen itatuwanta. Wala yu'dadu shajaruha, ba a yanka ciyawarta. Wala yu'dadu shajaraha, ba a ibar wato ganyen bishiyoyinta. Wala yunfaru saiduha, farautar ta ba a kore ta ko kuma a firgita ta. Wala yultaqatu luqatuha, kuma ba a tsintuwar kayan tsintuwa a Maka kamar kuɗi ko sunsu, illa li mu'arifaha, sai dai ga wanda ya san inda ake ba da cigiya ya ɗauka ya kai cigiya. Wa qala Abbas, Abbas ya ce dan Abdul Muttalib, illa al izkhira, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake jera abubuwan da ba a yi a Makka, sai shi Abbas ya ce, manzo Allah, ina roƙon alfarma a ba mu dama mai amfani da izkhir, shi tsaure, lisagatina, saboda makeran mu, wali suqufina, kuma saboda sha'anin rufi ga buyutuna, gidajen mu. Fa qala, sai ya ce, illa al izkhira, to na amince banda ita. Fa qala Ikrimatu, Ikrimatu ya ce, hal tadari, ko kai mai karatu mai sauraro ka san ma yuna far sai duha, me annabi yake nufi da kada a kori wato farautar abin dabbobin da ke Maka da kayan farauta? Huwa shine, in baka sani ba, an tuna hiyaha min zilli, ka zo ka kore ta daga inuwa, kai ka shiga inuwar, watan zilma kanaha, kai ka shiga inuwar, kai ka kora ta ta shiga rana. Qala Abdul Wahhab, Abdul Wahhab ya ce, an Khalid, abin da ya samo daga Khalid, lisagatina wa quburina, wato amfanin wannan abin mana shi saboda makeranmu da kuma wato harkar kaburburan mu. Amin, amin. Sauran akwai lokacin yayi? To babu wata tambaya, Malam Abdulkadir, ko? To guda ɗaya, na'am.
Shi ma bayan ya yi gaisuwa kuma ya yi addu'a.
Na'am.
Yake cewa Allah malam a yi wa mutanen da suke zuwa su kwanta suna bacci a masallaci har lokaci ya yi wanda za a yi sallah a tashe su a ce su sake alwala, su ƙi sakewa kuma su yi sallar haka.
To wallahi kwanan nan wata munasaba ta sa na je wani masallaci, ba zan faɗi masallacin ba. Wallahi in ka ga irin yadda duk samari ne gwanin ban sha'awa, ana yi musu karatu, wallahi ni dai ban ga mutum ɗaya da yake bacci ba. Duk sun tara hankali suna saurara karatun nan gwanin ban sha'awa. Kuma gefe nan dattawa da professors da daktoci da waye an jera musu kujeri, su kuma sun zo sun zauna. Abun gwanin ban sha'awa, saboda shi gurin karatu yana buƙatar daratawa, yana buƙatar mutuntawa, yana buƙatar wato a tsara shi. Amma mutanenmu za a ga cewa yanzu ba dan da aka yi wannan ƙoƙarin ba, wasu za a ga mai karatu nan mai bacci nan. An taɓa irin haka. Kuma wannan maganar da wannan ɗan uwan yayi wallahi tana da kima. Wani ƙarshen ta yayi sallar ba alwala, sai ya ɗauka baccin bai yi nauyi ba, kuma kawai da an tada sallah shi ke ya tashi ya sallah. Ko kuma ya je in ya yi ƙoƙari ya je alwalan, ƙila ba zai samu abokanan da za a yi sallah ba. Shi harkar azumi abin da ya sa ana son daurewa da cijewa da maza-maza, wannan shi yasa aka yi yaƙin Badar a cikin Ramadana, don kada a ɗauka azumi kaya ne na ragganci ko sokanci. Ragganci a zuci yake. In ka sa ragganci a ranka, ka zama rago. Saboda haka wannan maganan wannan malami da ya wannan magana, Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda haka ina fata yan uwa, duk inda ka je wajen karatu irin wannan, kada ka ce kai kwantawa za ka yi kai bacci, ko kuma ka bari shaidan ya rinka shafar ka. Don in kana wajen karatu shaidan ne yake shafar ka haka kawai sai a sa maka bacci. Inda kiɗa ake sawa ko rawa ake yi, kai ba za ka yi bacci ba. Amma da yake aikin Allah ake yi, kawai sai ka ji bacci ya kama ka, sai ma ka tashi ka ce bara in je can in gincire. Wannan ya kamata mu rinka kula.
Wallahi wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya Ubangijinmu Allah, muna kaskantar da kai a wajenka. Allah, wannan wata mai albarka, Allah ka sada mu da alkhairansa. Allah, abinda muka yi a cikinsa na farilla da nafila, Allah ka karɓa mana. Zakiro, dan Allah zo ka zauna a gama addu'a. Kai baka cikin addu'an ne? Ka zauna, littattafai abin nan wani tashi za su yi sama. Haba, ai abu ne kai ma ka samu addu'a, kai ma ka halarto da bukatarka, ba gudu za su yi ba. Haba. Ya Ubangijinmu Allah, ka gafarta mana zunubanmu, ka gafarta wa iyayenmu zunubansu, ka gafarta wa malaman zunubansu. Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Ubangijinmu Allah, muna roƙonka ka yaye mana kunci da ake fama da shi wannan lokaci. Allah ka yaye mana kunci da ake fama da shi wannan lokaci. Allah ka ba mu arziki mai yalwa. Allah ka wadatar da mu da halaliyarka ga barin haramiyarka. Allah ka shirya mana 'ya'yanmu. Allah ka kintsa mana 'ya'yanmu. Allah ka biyar da su tafarki madaidaici, sawa'un 'ya'ya ne na tsatso ko kuma 'ya'ya ne na amana. Allah ka zama gatansu. Allah ka zama gatansu. Allah ka zama gatansu. Ya Ubangijinmu Allah, ka taimaki addinin Musulunci. Allah ka taimaki musulmai. Allah ka taimaki jihar Kano. Allah, waɗanda suke mana jagora a jihar Kano, Allah ka yi musu jagora. Allah ka nuna musu abu mai kyau, Allah ka ba su ikon aikata shi. Ka nuna musu abu mara kyau, Allah ka ba su ikon kauce masa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Malam Nura, a cika mana da addu'a. Amin, amin. Amin, amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Da Allah yan uwa.